Masu kula da saurare, barkamu da kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan dare, wanda ne Sadiq News zan karanto. Farko ga muhimman kanun su. Ofishin mashawarcin shugaban kasa kan harkokin tsaro ya ce an kashe 'yan ta'adda 8,034 a shekarar 2024. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa gwamnati ta karɓo rancen dala biliyan 1 domin tallafawa aikin matatar man Dangote. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe naira biliyan 15 domin gyara makarantu da samar da motoci ga alƙalan manyan kotunan jihar. Jami'an diflomasiyyar Amurka sun shiga birnin Damascus, inda suke shirin ganawa da wakilan ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, wacce ke da riko da madafun iko a ƙasar. Wani bincike da wata cibiyar bincike da ke birnin New York ya zargi ƙungiyar Houthi ta Yemen na amfani da azabtarwa da danniya wajen ci gaba da iko da akasarin yankunan ƙasar. Liverpool da ke riƙe da kofin Carabao za ta fafata a wasan kusa da na ƙarshe da Tottenham, yayin da Arsenal za ta fuskanci Newcastle United. Ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin harkokin tsaro ya ce bisa azama da himmar haɗakar jami'an soji, 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro, hakan ya kai ga nasarar kawo ƙarshen 'yan ta'adda 8,034 a shekarar 2024 a Najeriya. Har ila yau, ofishin ya ce ayyukan hukumomin ya kuma kai ga cafke mutane 11,623 da ake zargin 'yan ta'adda ne, ƙari da zargin 'yan ta'adda, wato ƙari da ceto mutane 7,967 da aka yi, wato da aka yi garkuwa da su a shekarar 2024. Daraktan kwamitin lamuran shari'a da dabarun sadarwa na ofishin mashawarcin shugaban ƙasar, Malam Zakar Mijinyawa, shi ya shaida hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a nan Abuja. Mijinyawa ya kuma ƙara da cewa yunƙurin jami'an tsaro ya haifar da sakamako mai kyau na ƙwato makamai 10,200 da albarusai 224,709 daga hannun 'yan ta'adda da suke amfani da su a wannan shekarar. Haka zalika, adadin mutane 30,313 waɗanda ake zargi da manyan laifuka a kama, yayin da kuma ƙwato motocin sata guda 1,438 a hannun 'yan ta'adda da a shekarar ta 2024. Ya kuma ƙara da cewa yunƙurin jami'an tsaron a 2024 ya kai ga daƙile satan mai da darajarsa ta kai naira biliyan 57 da kuma taimakawa wajen tabbatar da samun nasarar ƙara haƙo mai zuwa ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta hannun kamfanin ta karɓo rancen dala biliyan 1 domin tallafawa aikin matatan mai ta Dangote a lokacin da ta fuskanci wasu matsaloli na kuɗaɗe. Babban jami'in yaɗa labarai na kamfanin NNPC, Olufemi Soneye, shi ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki kan harkar makamashi a nan Abuja. Da yake ƙarin haske kan nasarori da babban kamfanin ya samu ƙarƙashin jagorancin Mele Kyari, Soneye ya ce a ƙarƙashin jagorancin Mele Kyari mai hangen nesa, kamfanin mai na Najeriya ya samu nasarori masu yawa, inda ya sake fayyace yadda haƙar mai, wato yadda harkar man fetur da iskar gas ke tafiya a Najeriya. Sake buɗe matatan mai ta Fatakwal ya nuna wani gagarumin sauyi a yunƙurin Najeriya na samar da wadatar makamashi, yana mai jaddada aniyar kamfanin na farfaɗo da aikin tace man fetur a Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe naira biliyan 15 domin gyaran makarantu da samar da motoci a hukumance ga alƙalan manyan kotuna da kadis da kotunan shari'a musulunci a jihar Sokoton. Da yake zantawa da manema labarai bayan zama majalisar zartaswa ta jiya Alhamis, kwamishinan ilimi Alhaji Tukur Alkali ya ce an amince da naira miliyan 788 da naira miliyan 591 da kuma naira miliyan 433 don gyara kwalejin Sheikh Abubakar Gumi Memorial College, makarantar sakandare ta Larabci ta Hafsatu Ahmadu Bello da kuma kwalejin fasaha ta jihar Sokoton. Sauran makarantun da za a gyara sun hada da makarantar sakandare ta Unity Bodinga akan naira miliyan 567, makarantar sakandaren Sani Dingyadi Unity Farfaru akan naira miliyan 374 da kuma cibiyar darussan karatukan Alkur'ani da sauran fanni, wato fannoni ta Sultan Maccido akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 600. Bugu da ƙari, an sake amincewa da naira biliyan 1.3 da miliyan 591 domin gyara makarantar sakandaren mata ta gwamnati da ke Illela, sakandaren gwamnatin ta Illela wacce ambaliyar ruwa ta lalata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima za su kashe naira biliyan 9.3 a tafiye-tafiyen cikin gida da na ƙasashen waje da laƙumashe a baɗi, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kasafin kuɗi da shugaban ya gabatar wa majalisa.
Tinubu zai kashe naira biliyan 7 a tafiye-tafiye da sauran maƙulashe, shi kuma mataimakinsa Shettima zai kashe naira biliyan 1.9. Tafiye-tafiyen shugaban zuwa ƙasashen waje za su laƙume kuɗi naira biliyan 6.14, sannan tafiye-tafiyen na cikin gida za su laƙume naira miliyan 874. Shi kuma mataimakinsa zai kashe naira biliyan 1.3 a tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare da kuma naira miliyan 417 a tafiye-tafiye na cikin gida. Shekarar 2024, Tinubu da Shettima da uwar gidansa Remi Tinubu sun kashe kuɗi da ya kai biliyan 5 a tafiye-tafiye tsakanin Janairu zuwa watan Maris na shekarar 2024. Asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda yaran da ke ƙasar ba sa zuwa makaranta. Al'amarin da galibi yau rikice-rikice da rashin tsaro suka haifar a sassa dama na ƙasar, musamman yankin arewacin Najeriya. A sakamakon haka, wata mata ta samu karsashi da ƙarfin gwiwa na kafa gidauniyar ilimi a wani ƙauye da ke jihar Filato, arewa maso tsakiyar Najeriya. A cewar ta kafa gidauniyar ne domin tallafawa ilimin ƙananan yara waɗanda iyayensu ba su da dama da zarafin kai 'ya'yansu makarantu. Bincike da alƙaluma ya tabbatar da cewa akwai miliyoyin yara a Najeriya, musamman yankin arewacin ƙasar, waɗanda ba sa zuwa makaranta. A jiya Alhamis ne aka wayi gari da labarin turmutsi a jihar Oyo, wanda 'yan sanda suka tabbatar da mutuwar yara 35, sannan wasu da dama suka jikkata. An shirya taron ne kamar yadda aka saba duk shekara domin nishaɗin yara, sannan a raba musu kyaututtuka da kuɗaɗe da abinci, kamar yadda iyayen wasu daga cikin yaran suka sanarwa manema labarai. Sai dai a bana wannan shirin karo na huɗu da aka samu irin hakan, inda turmutsutsun mutane a taruka suke jawo asarar rayuka a Najeriya. Ko da a watan Maris, wata mata da wasu ɗalibai biyu sun rasa rayukansu a jihar Nasarawa da ke makwabtaka a Abuja, a wurin wani raba shinkafa da gwamnatin jihar ta shirya, bayan mutuwar akalla mutane 23 da wasu da dama da suka jikkata. Bayan kwanaki 3 kuma a jihar Bauchi da ke arewa maso gabas, akalla mutane bakwai suka rasa rayukansu lokacin da wani ɗan kasuwa ke rabon kuɗaɗe. Tun kafin wannan kuma, a watan Fabrairu mutane biyar suka rasu a jihar Lagos lokacin da hukumar kastam ta yi gwanjon shinkafa da ta ƙwace domin sayarwa akan farashi mai rahusa. Shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin a gaggauta gudanar da bincike domin gano musabbabin turmutsin da ya auku a jihar Oyo, wanda ya sanadiyar mutuwar yara 35 da jikkata wasu da dama. Shugaban ya bayyana buƙatar ce a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Mr. Bayo Onanuga ya fitar. Tinubu ya bayyana matuƙar kaɗuwarsa, sannan ya mika ta'aziyarsa ga gwamnati da iyayen iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma al'ummar jihar Oyo baki ɗaya. Kula da yaranmu nauyi ne da bai kamata a yi wasa da shi ba, in ji shi. Sannan ya yi kira ga masu shirya taruka da su riƙa kula da hanyoyin gudanar da taruka a cikin tsanaki. A jiya Alhamis 'yan sanda suka ce an kama mutane bakwai da suke da alaƙa da shirya taron wanda ya jawo turmutsi da asarar rayuka, ciki har da wanda ta shirya taron, tsohuwar matar Oni ta Ife, Naomi Silekunola. Majalisar Dattawan Najeriya ta umarci Babban Bankin Najeriya CBN ya sake nazari kan manufofinsu na kuɗi, saboda wanda ya yi amfani da su a shekarar 2024 ba su yi wani tasiri ba. Kwamitin kula da bankuna da cibiyoyin kuɗi da na inshora na majalisar ya kuma nemi jin bahasi akan matsalar ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da su a Najeriya da kuma ƙaruwar tsoffin kuɗi a hannun mutane. Matakin dai na zuwa ne bayan gayyatar da kwamitin ya wa gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso don yi musu ƙarin haske kan nasarorin da bankin ya samu da manufofinsu na kuɗi a shekarar 2024. Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON ta sanar da shirinta na haramta amfani da takardun kuɗin dala wajen biyan kuɗaɗen aikin hajji, matakin da aka tsara da nufin rage tashin goron zabi da kujerar aikin hajji ke a ƙasar nan. Shugaban hukumar ta NAHCON, Farfesa Abdullahi Saleh Usman, ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci fada mai martaba Sarkin Argungu. Shugaban na NAHCON ya ƙara da cewa biyan muhimman lamuran aikin hajji irin su kuɗin jirgi da dala ya yi matuƙar taimakawa wajen tsadar aikin hajji, abin da ya sanya 'yan Najeriya da dama ba sa iya biyan kuɗaɗen hajjin. Sale ya ci gaba da cewa a yayin da maniyyata ke biyan kuɗin umara da naira, kamfanin jiragen sama da sauran masu ruwa da tsaki kan dage akan biyan kuɗin aikin hajji da kuɗaɗen dala, inda suke haifar da cikas ga maniyyata. Ya kuma jaddada cewa shawo kan wannan matsala zai samar da gagarumin rinjaye da rangwame a farashin kujerar aikin hajji ta shekarar 2025 idan Allah ya kai mu. Gwamnatin jihar Oyo ƙarƙashin jagoranci Seyi Makinde ya ce hukumomin tsaro sun kama waɗanda suka shirya kalankuwa da shirya wato a shiyar Bashorun na birnin Ibadan da ya sanadiyar mutuwar mutane 35, kuma jihar za ta tabbatar da su fuskanci hukunci.
Gwamna Makinde ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya aike wa wato 'yan uwa da iyayen waɗanda suka jikkata. A cewar gwamnan na Oyo, an yi asarar rayuka da dama a turmutsutsun da ya faru yayin bikin kalankuwar a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Kakakin 'yan sandan jihar Oyo, SP Osifeso, ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. Osifeso ya tabbatar da mutuwar ƙananan yara maza da mata 35 a turmutsutsun a wata makarantar Islamiyya da ke shiyar Bashorun Ibadan don karɓar kyaututtukan Kirsimeti daga tsohuwar mai ɗakin sarkin Oni na Ife, Naomi wato Silekunola. Yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma a Najeriya sun fi fuskantar asarar rayuka, inda aka kashe mutane kusan 700,000 tsakanin watan Mayu da 2023 da ya gabata zuwa Afrilun 2024, kamar yadda rahoton hukumar NBS ya nuna. A cikin rahotonta na kundin laifuka na 2024 ya nuna cewa an kashe mutane 614,937 a faɗin Najeriya, inda mutanen da aka kashe wato mutum 206,000 daga arewa maso yamma sakamakon ayyukan 'yan bindiga suke, yayin da aka kashe mutum 188,000 daga yankin arewa maso gabas inda Boko Haram ke ayyukan ta shekara shekaru. Hukumar ta ƙididdiga ta Najeriya ta ta'allaka faruwa hakan ga matsalolin da suka shafi tattalin arziki, al'adu, ayyukan ta'addanci, laifuka da kuma harkokin siyasa. To yanzu kuma sai sashen labarin ƙetare. Jami'an diflomasiyya Amurka suna birnin Damascus na Syria, inda suke shirin ganawa da wakilan ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham wanda ke riƙe da madafun iko a ƙasar. Sai dai har yanzu Washington na ci gaba da kallon ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda. Ziyarar dai ta biyo bayan tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe, ciki har da Birtaniya, Faransa da kuma Jamus, suka ziyarci ƙasar a kwanakin baya. Wani bincike da wata cibiyar bincike da ke New York ta Amurka ta yi ya zargi ƙungiyar Houthi ta ke Yemen da amfani da azabtarwa da niyya wajen ci gaba da iko da madafun wato wajen ci gaba da iko da akasarin yankunan ƙasar. Cibiyar da ake kira da Counter Extremism Project ta ce ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran na kai hari kan 'yan adawa da mabiya addinai wurin yaɗa aƙidarta. Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Houthi, wacce ta karɓe mulki shekaru 10 da suka gabata a ƙasar ta Yemen, na da tarin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da ake amfani da su wajen kai hare-hare. A cikin watanni 13 da suka gabata, ƙungiyar ta kai hari kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya tare da harba makamai masu linzami zuwa cikin Isra'ila. Kotun Koli a Ghana ta yi fatali da yunkurin da ake yi na soke dokar da ake takaddama a kanta wacce ta yi mummunan tauye haƙƙin 'yan luwaɗi da maɗigo da 'yan majalisar ƙasa suka amince da ita a farkon shekarar da muke ciki ta 2024. 'Yan majalisar dokokin Ghana sun amince da ƙudurin haƙƙin jima'i da tarbiyyar iyali a watan Fabrairu da ya gabata, abin da ya jawo Allah wadai a faɗin duniya duk da ɗimbin goyon bayan da dokar ta samu a ƙasar. Ƙudurin da ya yi tanadin ɗaurin shekaru 3 ga wanda aka samu da laifin aikata luwaɗi ko maɗigo, da kuma ɗaurin shekaru 5 ga wanda aka samu da laifin ɗaukar nauyin ayyukan 'yan luwaɗi ko maɗigo a ƙasar ta Ghana. Ƙudurin zai iya zama doka ne kawai idan ya samu sa hannun shugaba Nana Akufo-Addo, wanda har yanzu bai bayyana ra'ayinsa akan dokar ba. To dai shugaban ƙasar, wanda a hukumance zai sauka a ranar 7 ga watan Janairu mai zuwa, ya ga hukuncin da kotun kolin za ta yanke akan dokar kafin ya rattaba mata hannu. An samu muhawara da cece-kuce bayan sanarwar da gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi na ƙara wa'adin rajistar shagunan spaza da ke sayar da kayan ciye-ciye a faɗin ƙasar sakamakon mutuwar ƙananan yara a yankuna da dama da suka ci kayan abinci daga waɗannan shaguna. Ministan kula da ƙungiyoyi da harkokin al'adu na ƙasar, Velenkosini Hlabisa, ya sanar da ƙarin wa'adin rajistar zuwa 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 daga ranar 17 ga watan Disamba da aka rufe. An samu tsaiko wajen rajista a yankunan ƙasar da dama, inda masu shagunan spaza suka bayyana wahalar da suke sha kafin yin rajistar, inda suka bayyana matsalolin da ake samu a ofisoshin ƙananan hukumominsu, a cewar talabijin ɗin ƙasar. Mamban majalisar zattaswa Lebogang Mele ya faɗa wa manema labarai cewa a lardin Gauteng ya yi rajista ga shaguna sama da 25,000, amma an dawo da fam na shaguna guda 10,000. Dakarun Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a sassa da dama na Gaza, inda suka kashe Falasɗinawa 19 tare da jikkata wasu da dama. A cikin wata sanarwa da hukumar kiyaye fararen hula ta Civil Defense ta fitar, ta ce an kai hare-hare ta sama a unguwar Sabra da ke kudancin birnin Gaza, inda aka auna gidajen iyalan Abu Shanaf.
inda suka kashe mutane tara tare da jikkata wasu da dama. Majiyoyin lafiya a Gaza sun bayyana cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan babura biyu a kudancin Gaza, inda suka kashe mutane uku. Yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Liverpool da ke riƙe da kofin Carabao za ta fafata a wasan kusa da na ƙarshe a Tottenham, yayin da Arsenal za ta fuskanci Newcastle United. A wasan farko da za a yi, Liverpool da ke saman teburin Premier za ta je Spurs domin barje gumi kafin daga bisani ya zo mata Anfield wasa. Ita kuma Arsenal ita za ta fara karɓar bakoncin Newcastle a filin wasa na Emirates a wasan farko, kafin daga bisani a je filin wasa na St James Park domin wasa na biyu. Yadda aka raba jadawalin, za a iya yin wasan hamayya a London a wasan ƙarshe, wanda kuma zai iya ƙayatarwa. Ba a taɓa buga wasan ƙarshe ba tsakanin Tottenham da Arsenal a wata babbar gasa, amma sun sha haɗuwa a League Cup a wasan kusa da na ƙarshe a shekarun 1968 da 1987 da 2007 da kuma shekarar 2008. Za a buga wasan farko ne na gasar a ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2025, sannan a buga na biyu a ranar 3 ga watan Fabrairu na wannan shekarar. Wasan ƙarshe za a buga a gasar za a yi shi ne a ranar 16 ga watan Maris na 2025 a filin wasa na Wembley. Chelsea na zawarcin ɗan wasan gaban RB da Slovenia Benjamin Sesko mai shekaru 21. A baya dai Arsenal ɗin ta tattauna kan yiwuwar ɗauko Sesko, kuma ta ci gaba da neman ɗan wasan bayan ƙulla kyakkyawar alaƙa da wakilinsa. Manchester United na nazari kan ɗan wasan tsakiyar Atalanta da Brazil Ederson mai shekaru 25. West Ham United, Leicester City da Southampton na fafatawa kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan Brighton da jihar da Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekaru 30. Don da muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai dai za mu karanta muku kanin labaran da kuka ji. Ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ya ce an kashe 'yan ta'adda 8,034 a shekarar 2024. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa gwamnati ta karɓi rancen dala biliyan 1 domin tallafawa aikin matatan man Dangote. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe naira biliyan 15 domin gyaran makarantu da samar da motoci ga alƙalan manyan kotuna. Jami'an diflomasiyyar Amurka sun isa birnin Damascus, inda suke shirin ganawa da wakilan ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham wacce ke da riko da madafun ikon ƙasar. Wani bincike da wata cibiyar bincike da ke New York na Amurka ta yi ya zargi ƙungiyar Houthi ta Yemen da amfani da azabtarwa ta niyya wajen ci gaba da iko da akasarin yankunan ƙasar. Liverpool da ke riƙe da kofin Carabao za ta fafata a wasan kusa da na ƙarshe da Tottenham, yayin da Arsenal za ta fuskanci Newcastle United. Don da muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran.